Alhamdulillah, dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki wanda yake mai cikakken sani, mai cikakken iko. Allah maɗaukakin sarki wanda ya sanya ɗakinsa mai alfarma, ɗakinsa mai albarka, ya zama matabbatar mutane, sannan kuma ya zama wajen aminci ga halittu gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala, godiya ta tabbata a gare shi ta yanda ya shar'anta aikin hajji, ta yanda ya shar'anta ziyarar wannan ɗaki nasa mai daraja, ziyara ta wajibi da kuma ziyara ta nafila. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala, godiya ta tabbata a gare shi yanda ya shirya lada, ya sanya lada mai yawa akan dukkanin wanda ya ziyarci wannan ɗaki mai albarka. Ina shaidawa tabbas babu abun bautawa da gaskiya da cancanta in ba Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ba, wanda ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Ina shaidawa tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ne don ya zama rahama ga halittu gaba ɗaya, na da da na yanzu da kuma waɗanda za su zo a gaba. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkanin wanda ya biyo bayansu da kyautatawa a bisa tafarkin da suka rayu har izuwa ranar ƙarshe. Bayan haka, ya uwa musulmai, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala matuƙar jin tsoron Allah. Shi jin tsoron Allah shi ne guzurin bayin Allah na ƙwarai, sannan kuma shi ne tsira da rabauta ga dukkanin wani bala'i na duniya da na lahira. Duk wanda ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan tsoron Allah, Allah zai masa maganin baƙin cikin duniya da na lahira. Allah zai kawo masa mafita ga dukkanin wani kunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa: ya ku muminai, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala matuƙar jin tsoronsa, sannan kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmai. Idan ka mutu kana musulmi, shine zaka samu rahamar Allah, shine zaka samu shiga aljannar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ƴan uwa musulmai, lalle na daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta akan bayinsa shine ziyartar ɗakinsa mai alfarma da yake a garin Makka da niyyar sauke ibada ta wajibi, ɗaya daga cikin ginshiƙai na addinin musulunci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa mutum. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya zalika, ya sanya hakan na daga cikin ginshiƙai na addinin musulunci, wanda idan ba a tabbatar da shi ba, to addinin musulunci ba zai tabbata ba. Sannan aikin hajji yana daga cikin gini na addinin musulunci mai ƙwari, wanda shine ya riƙe addinin musulunci ɗin, wanda nauyin musulmi da Allah ya ɗora masa ba zai sauke nauyin ba matuƙar yana da iko, face sai ya je ya ziyarci ɗakin Allah mai alfarma. In dai mutum yana da iko, to har yanzu Allah yana bin sa bashi, yana nan da nauyin Allah a kansa, yana tafiya da shi har sai ya je ya sauke wannan nauyin na yin aikin hajji. A cikin Alƙur'ani, a cikin Suratu Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah subhanahu wa ta'ala yana da haƙƙi akan mutane na su ziyarci ɗakinsa mai alfarma da niyyar ibada ta aikin hajji. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amma ga wanda ya sami iko. Kaga wata rahama ta Allah, kaga wata afuwa ta Allah, da Allah ya ce haƙƙi ne yake da shi akan kowa da kowa, sai kuma ya zo ya sauƙaƙa wa bayinsa. Ashe kenan duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu, ba ya sanya mu ne don ya takura mana ba, sai ya kawo mana mafita ga wanda ba shi da iko din. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana da haƙƙi a kanka matuƙar kana da iko, kana da dama, kana da kuɗin da zaka je, kana da lafiyar da zaka yi aikin, to wajibi ne, Allah yana da haƙƙi a kanka. Idan ka sake baka je ka yi ba, to zaka je lahira da haƙƙin Allah. Allah zai tuhume ka ya tsare ka, dan me isa na baka dama ka je ka sauke aikin hajji baka je ka yi ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa an gina wannan addinin musulunci akan wasu ginshiƙai ne guda biyar, akan wasu filoli guda biyar, akan wasu turaku guda biyar. Akan wannan turakun aka ɗora addinin musulunci. Turke na farko, manzon Allah ya ce shine shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. An gina wannan addinin musulunci akan cewa babu abun bautawa da gaskiya da cancanta in ba Allah shi kadai ba, sannan kuma Annabi Muhammad manzo ne na Allah.
Wannan fila ta farko kenan, an gane ko? Dirka ta farko kenan wacce musulunci yake a kanta. Dirka ta biyu ita ce iqamis sala, iqamatu sala, tsayar da sallah. Idan aka ce tsayar da sallah, shine mai da hankali akan kula da sallar, da koyan sallar, da yin sallar lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce a yi, da yin sallar kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sannan ginshike na uku shine bayar da zakka ga wanda Allah subhanahu wataala ya hore musu dukiyar da za su yi zakka, ga wanda Allah ya hore musu dabbobin da suka kai adadin zakka, ga wanda Allah subhanahu wataala ya hore musu abin da za su yi zakka, to wajibi ne sai sun yi zakka din. Sannan ginshike na huɗu shine saumi Ramadan, azumin watan Ramadan. Ginshike na biyar na ƙarshe shine aikin hajji. Waɗannan diraku guda biyar a kansu musulunci yake. Kana cire guda ɗaya, addinin musuluncin faɗuwa zai. Saboda haka dole ka tabbatar da waɗannan abubuwan guda biyar. Na ƙarshe aikin hajji, Allah subhanahu wataala ya ɗora maka wajibi ne ka je kai idan ka samu dama ta kuɗi, ka samu dama ta lafiya, ka samu dama ta amincin zuwa, ka je ka yi din. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana huɗuba. Manzon Allah cikin huɗuba ta sai yake cewa: ayyuhan nas, ya ku mutane, haƙiƙa Allah subhanahu wataala ya farlanta muku aikin hajji, saboda haka ku yi aikin hajji. Allah ya farlanta muku aikin hajji, saboda haka ku yi aikin hajji. Wani mutum sai yake cewa: ya Rasulullah, fi kulli amin, a kowace shekara sai mutum ya je aikin hajji, wajibi ne? Manzon Allah ya yi shiru. Wannan mutumin ya ƙara maimaitawa har sau uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: law qultu na'am la wajabat. Yace da na bashi amsa na ce eh a kowace shekara, to da ya zama wajibi kowace shekara sai mutum ya je aikin haji. Manzon Allah ya ce kuma wala mastata'tum, wallahi da ba za ku iya ba. Saboda haka ashe kenan duk abin da ba a bayyana maka ba, kar ka rinka tambaye tambaye na kwakule kwakule, tambayar da ba ta da amfani. Wani lokacin tambayar da ake yi dan a ƙure wanda ake tambaya din, ko kuma wani lokacin tambayar kawai dan mutum ya ji nishaɗi kawai. Shi yasa manzon Allah ya hana, Allah subhanahu wataala ma ya hana, yace: ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku rinka tambaye tambaye akan abubuwan da in an baku amsa za su munana muku. Yanzu wani mutumi da manzon Allah ya ce na'am, ai kaga da ya jawo mutane aiki. A ce duk shekara sai ka je aikin haji, ka dan tattara jalinka na miliyan 4, miliyan 5, a ce in shekara ta zo sai ka tattare miliyan 300,000 ka biya aikin haji, sannan ka riƙi guzuri at least na 500,000 ka je, kaga shikenan gaba ɗaya jalinka ya ruguje. A ce in kai ƙoƙari ka ƙara tattala wata shekaran ma haka, to kaga lallai da ya zama an kallafa wa mutane abin da ba za su iya ba. Shi kuma ka'ida ce ta addinin musulunci, babu tsanani a cikinsa kwata-kwata. Allah baya kallafa wa rai abin da ba za ta iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa ma ja'ala alaykum fi ad-din min harajin. Babu takura, babu tsanani a cikin addinin musulunci. Duk abin da Allah ya dora mana ya san za mu iya ne, sai dai in kasalancin mu ya hana mu yi. Saboda haka ya ƴan uwa, aikin hajji wajibi ne mutum idan yana da iko ya yi shi a shekara so ɗaya, so ɗaya tal shine wajibinka. An kai ka tara dukiyar duniyar nan gaba ɗaya, duk duniyar nan ba wanda ya kai ka kuɗi, to so ɗayan nan idan ka je kai aikin hajji ka sauke wajibinka a gaban Allah subhanahu wataala, Allah ba zai tambaye ka ba. Amma duk wanda ya ƙara, yayi ta zuwa, yayi ta zuwa, yayi ta zuwa, yayi ta zuwa, to wannan yana cikin babi na ibada ta nafila, yana cikin babi na ibada mustahabbat, wanda bawa yana neman kusanci da irin wannan ibadar zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ya tabbata a cikin alhadithul qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, har na so shi. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi wa basarahu allati yabsuru biha wa yadahu allati yabtishu biha. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bawana ba zai gushe ba yana ƙara kusanto ni. Kana ƙara kusantar Allah, kana ƙara zama na Allah, kana ƙara zama yardajjen Allah ta hanyar yin nafiloli. Bayan ka yi sallah ta farilla, ka yi sallah ta nafila. Bayan ka yi zakka ta farilla, ka yi zakka ta nafila, ka taimaka wa bayan Allah, ka yi sadaka, ka ciyar. Bayan ka ji kayan aikin hajji na wajibi, kana da lafiya, kana da iko, ka je ka yi na nafila. Wannan zai ƙara maka kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa: alhajju marratan, aikin hajji sau ɗaya ake yi na wajibin kenan. Amma ba laifi ba ne mutum in ya ta maimaitawa. Ya ƴan uwa muminai, hakika Allah subhanahu wa ta'ala Ya sanya lada mai yawa akan aikin hajji. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya kwadaitar da mu akan zuwa aikin hajji, ya kwadaitar da musulmai akan yin ibada ta aikin hajji. Sannan manzo Allah sallallahu ya bayyana mana irin falalolin da zaka samu idan ka je kai aikin hajji din, da irin abin da Allah subhanahu wataala ya tanadar wa bawansa ga wanda ya je aikin hajji dan Allah, sannan kuma ya zama mai koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan aikin hajji nasa. Kaɗan daga cikin waɗannan falaloli da zaka samu idan ka je kai aikin hajji shine na farko, shiga aljannar Allah. In dai ka biya kuɗinka ka je kai aikin hajji dan Allah, kana mai koyi da manzon Allah, to bi iznillahi zaka shiga aljannar Allah subhanahu wataala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai bushara ga al'umma sai yake cewa alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Aikin hajji wanda yake karɓaɓɓe a gurin Allah ba shi da wani sakamako in ba aljanna ba. Allah zai sakanka maka da aljanna ne kawai. Alhajjul mabrur shine aikin hajji wanda ka je ka yi shi a bisa koyarwar manzon Allah, aikin hajji wanda ka je ka yi shi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarce ka, aikin hajji wanda ka je ka yi da kyakkyawan niyya, ba dan alfahari ba, ba dan riya ba, ka je ka yi khalisan liwajhi Allah azza wa jal. Manzon Allah ya ce ba shi da wani sakamako in ba aljanna ba. Kaga wannan falala ta farko kenan. Ashe kenan ba asara kuɗin ka kai ba. In duniyan nan ka mallaka aka ce ka bayar a baka aljanna, kai ka san baka biya sadakin aljanna ba, kai ka san baka biya kuɗin aljanna ba. Saboda a cikin aljanna duk abin da kake so akwai shi, ko me, duk wani abu da zuciyarka za ta iya ɗarsuwa tana son sa, to akwai shi, ba duniya ba ce. A duniya akwai abin da zaka so ba za ka iya samu ba, amma a aljanna duk abin da kake so akwai. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Akwai abin da idan ka bata taba gani ba tun da kake a duniya, a aljanna akwai shi. Akwai abin da kunnanka bai taba ji ba na daɗi, to a aljanna akwai shi. Akwai abin da zuciyarka bata taba tunano shi ba, to a aljanna akwai shi. To idan ka fitar da miliyoyin kuɗinka ka je kai aikin haji, wannan aljannar ita Allah zai ɗauka ya baka. Kai ka san cewa baka biya Allah subhanahu wataala ba. To wannan falala ta farko kenan da zaka samu, shiga aljannar Allah idan ka je kai aikin haji dan Allah. Falala ta biyu da zaka samu shine lalle aikin hajji na daga cikin mafi falalolin ibada, na daga cikin mafi girman ibada wacce ake neman kusanci da ita zuwa ga Allah subhanahu wataala. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya Rasulullah, wannan aiki ne yafi falala? Sai manzon Allah ya ce shine yin imani da Allah da kuma imani da manzon Allah. Sai aka tambaye shi aka ce sai kuma me? Manzon Allah ya ce sai yaƙi, jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Aka tambayi manzon Allah sai kuma me? Manzon Allah ya ce hajjun mabrur, sai aikin hajji wanda yake karɓaɓɓe. Kaga wannan falala ce, cewa aikin hajji na daga cikin mafi girman ibada, na daga cikin mafi girman ibada da ake neman kusanci da ita zuwa ga Allah subhanahu wataala. Falala ta uku da manzon Allah ya gaya mana, idan ka je kai aikin hajji Allah zai tsarkake ka daga zunubanka, daga kurakuranka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi aikin hajji bai yi kwarkwasa ba, ma'ana bai yi kwarkwasa ba, bai yi wani abu wanda yake na batsa wanda yake zai zubar masa da ladansa na aikin hajji, walam yafsuk, kuma bai yi fasikanci ba, raja'a, zai dawo daga aikin hajji ya dawo gidansa, ka yaumi waladatuhu ummu, kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Da Allah waɗanda suke a kusa da ƙofar nan su ƙara buɗe ƙofar nan don iska ta ringa shigowa. Wanda suke a kusa da window, da Allah duk su bubbuɗe windunan nan don iska ta ƙara shigowa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce zai dawo gidansa ka yaumi waladatuhu ummuhu, kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ba shi da zunubi ko ƙwaya ɗaya, duka an wanke. Allah ya wanke zunubanka gaba ɗaya. Falala ta huɗu da bawa zai samu, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa aikin hajji yana daidai da jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. Nana Aisha take cewa ya Rasulullah, muna ganin cewa jihadi, fita a je a yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, shine ibadar da tafi falala. Shin ba ma je mu wa mu yaƙi din ba ya manzon Allah? Manzon Allah ya ce la, ba za ku je ku yaƙi ba. Lakin na afdalul jihad hajjun mabrur. Abin da yafi jihadi shine aikin hajji wanda yake karɓaɓɓe. Abu na biyar, falala ta biyar da manzon Allah ya faɗa, ya ce tabbas aikin hajji yana rushe dukkanin zunuban da mutum ya yi na baya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wani sahabinsa Amr ibn al-As, yake cewa wa annal hajja yahdimu ma kana qablahu. Aikin hajji yana rushe dukkanin kurakuran da mutum ya yi na baya. Allah ya yafe, ya wanke, saboda haka sai dai a dora daga nan inda aka fara. Abu na shida, ya uwa musulmai, aikin hajji da yin umara, mutum ya rinka zuwa aikin hajji yana zuwa umara, Lalle wannan yana korewa mutum talauci, sannan yana korewa mutum zunubai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku rinka bibiyar aikin hajji da umara, saboda bibiyar aikin hajji da umara yana kore talauci, sannan kuma yana kore zunubi, kamar yadda farar wuta take kore dattin ƙarfe. In ka je makera aka sa ƙarfe ana ziga zigi, ana ziga zigi, ƙarfe zai narke. Zaka ga wata kumfa tana tasowa ta ƙarfe. Wannan kumfar da take tasowa, wannan farar wuta ita take tafiyar da wannan kumfar. To haka aikin hajji yake tafiyar da talauci, haka aikin hajji yake tafiyar da zunubai. Yayan wa musulmai, da wannan falalolin da kuma wasu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisai ingantattu, lalle ya kamata ya zama wajibi akan kowanne musulmi yayi gaggawa zuwa aikin hajji inda yana da iko. In dai kana da dama, to kai gaggawa ka je kai aikin hajji, saboda wannan damar da kake da ita baka da tabbas. Yau wala Allah kana da dama, gobe kuma baka da dama. Saboda haka bai dace ba, bai halatta a gare ka ka jinkirta ba, bai halatta ba ka ce ai sai na yi aure zan je aikin haji, ka ce ai sai jali na ya kai miliyan 100 ko miliyan 50 zan aikin haji, ka ce ai ni yanzu yaro ne, shekara ta 30 kawai fa, sai na kai shekara 50 zan je yin aikin haji. Duka irin waɗannan wasu uzure-uzure ne wanda mutane suke kawowa na ƙin tabbatar da ibada ta Allah subhanahu wataala. Saboda haka daga sanda ka samu dama, ka balaga, kake da dama, to wajibi ne ka je kai aikin haji. Kai gaggawar yin aikin haji tun kafin abin da zai hana ka aikin hajjin ya bujuro maka, tun kafin abin da zai hana ka aikin hajjin ya bujuro maka. Muna gani dai shekarar corona abin da ya faru, da kuɗin naka ma aikin hajjin ya gagara. To rayuwa baka da tabbas, baka san me zai iya bujurowa ba. Saboda haka kai gaggawa ka je ka sauke ibada ta aikin hajji tun kafin wata dalili da zai zo ya hana ka sauke wannan ibada. Yayan wa musulmai, bai dace mutum ya jinkirin aikin hajji ba inda yana da dama din. Amma idan akwai uzuri wanda shari'a za ta iya kallon wannan uzurin, mutum ya jinkirta bai yi ba, yana da kuɗin amma uzuri ya sa bai je ya yi aikin hajji ba har mutuwa ta zo masa, to ba shi da laifi a gurin Allah, ba shi da laifi a gurin Allah. Yana da kuɗin amma ba shi da lafiya, yana ta addu'a, idan Allah ya bani lafiya sai na je na yi aikin hajji, in Allah ya bani lafiya sai na je na yi aikin hajji, har ya kasance wannan rashin lafiyar tasa ita ce ta ajali, to ba shi da zunubi a gurin Allah. Saboda haka wajibi ne akan magadansa, in ya bar dukiya a ɗiba daga dukiyarsa a je a yi masa aikin hajji, saboda yana da iko ɗin. Ko kuma a samu wani daga makusantansa ya je ya masa aikin hajji ɗin, ko kuma wasu daga cikin musulmi ma, abokinsa ne yana da hali ya ce bari in je in wa wani aboki na aikin hajji, saboda haka sai su yi masa aikin hajji. Wannan duka idan suka yi masa Allah ya karɓa. Ranar tashin alkiyama za a tashe shi daga cikin rundunar waɗanda suka je suka yi aikin hajji. Saboda kana da mahaifi ya rasu ba shi da halin da zai aikin hajji, ka je kai masa. Kana da mahaifiya ta rasu ba ta yi aikin hajji ba, yanzu kai kuma kana da halin da zaka je kai, ka je kai mata, ka je kai mata. Ranar tashin alkiyama za a tashe ta a cikin waɗanda suka je aikin hajji. In ka kyautata niyyarka a cikin wannan ibada, sai ka ga sanadiyar aikin hajjin naka an bata aljanna. Saboda haka lallai duk wanda ya jinkirta yin aikin hajji alhalin yana da iko, yana da dukiya, yana da lafiya, yana da hali, babu wani dalili da ya zo ya hana shi, to ya sani cewa akan wannan jinkirin nasa yana zunubi, yana yin laifi ga Allah subhanahu wataala. Saboda Allah ya ce haƙƙi ne nake da shi akan bayina su je su yi aikin hajji. Haƙƙi ne Allah yake da shi akan ka, kuma ya baka dama, ya baka lafiya. Saboda haka ya'yan uwa musulmai, lallai mu sani cewa duk lokacin da sharaɗai suka tabbata akan bawa na wajabcin aikin hajji, sawa'un musulmi ne namiji ko mace, to wajibi ne sai ya je ya yi aikin hajji. Sharaɗan ko su ne mutum ya kasance baligi ne, ba ƙaramin yaro ba ne. Ƙaramin yaro aikin hajji bai zama wajibi a kansa ba. Mutum ya zama baligi ne, sannan ya zama ɗa ne ba bawa ba, sannan ya zama musulmi, sannan ya kasance yana da iko akan aikin hajji din, yana da dukiya, yana da lafiya. Idan mace ce, ya kasance tana da wani muharraminta wanda zai raka ta, ya kiyaye ta, ya kula da ita, ta je ta aikin hajjin. Idan ba a samu wani muharraminta ba, a samu wata tawaga amintacciya wacce za su tafi da ita don ta je ta wannan ibada ta aikin hajji. Saboda idan wannan sharaɗan suka tabbata, ya zama wajibi mutum ya gaggawar sauke ibada ta aikin hajji don ya kasance ya sauke nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. Kamar yadda muka faɗa, irin abin da wasu suke yi na sakaci, irin abin da wasu suke yi na rikan sakainar kashi da ibada ta Allah subhanahu wa ta'ala, su sani cewa wannan takaitawa ce a gare su, bai dace kuma su rinka yin haka din ba, saboda ba su san me zai iya bujiro musu a rayuwa gobe ba, saboda baka da tabbas. Ita rayuwar a hannun Allah take. Duk lokacin da ka sami iko, to wajibi ne kai ƙoƙari kai amfani da wannan damar taka.
Ya 'yan uwa musulmai, wannan wasiya ce a gare mu, sannan kuma da faɗakarwa akan wajabcin gaggauta aikin hajji tun kafin wani dalili ya zo ya hana ka yin wannan aikin hajji din. Ya 'yan uwa musulmai, mu sani cewa rayuwar gajeriya ce, sannan kuma ajalin kowanne an iyakance masa ranar da zai mutu. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Baka sani ba saura awa ɗaya ka mutu, baka sani ba saura shekara ɗaya ka mutu, baka sani ba saura wata ɗaya ka mutu. Allah subhanahu wa ta'ala kowanne ya sa masa adadin rayuwarsa. Saboda haka kai gaggawa, kai ƙoƙari ka je kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana baiwar aikin hajji da mu da ku gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sanya aikin hajjin namu ya zama almabrur, karɓaɓɓe. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ga yafe mana zunubanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana, ya yafe wa iyayenmu, ya yafe kurakuran musulmai gaba ɗaya. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun wa qumu ila as-salati athabakum Allah.